Najeriya ta ce jami'anta sun samu nasarar hallaka mayaƙan Boko Haram 48 yayin da 974 suka miƙa wuya. Wata ƙungiyar matasa a Najeriya ta gargaɗi gwamnatin tarayya kan yunƙurin da take yi na cire tallafin mai a ƙasar. Aƙalla mutane da dama ne suka rasa rayukansu a yayin wani rikici da ya ɓarke a tsakanin 'yan ƙabilar Kuteb da Fulani a jihar Taraba. Wasu 'yan ta'adda sun yi garkuwa da tsohon mataimakin gwamnan jihar Nasarawa. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan rana ta Juma'a, wasu ta kasance 16 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Afrilun shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, yanzu kuma ga labaran daki-daki. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da cewa jami'an rundunar ta sun samu nasarar hallaka mayaƙan Boko Haram 48 yayin da 974 suka miƙa wuya. Daraktar yaɗa labaran rundunar Manjo Musa Janar Musa Dan Madami ne ya tabbatar da hakan a yayin ganawa da manema labarai. Dan Madami ya bayyana cewa mayaƙan sun miƙa wuya ne a makonni 2 da suka gabata, ciki har da iyalansu. Manjo Musa ya ce kafin samun nasarar, rundunar ta yi amfani da salo kala daban-daban akan mayaƙan na Boko Haram. Kakakin ya ƙara cewa dakarun rundunar Operation Haɗin Kai sun ƙaddamar da wasu hare-hare akan mayaƙan na Boko Haram a ranar 23 ga watan Maris ɗin da ya gabata a cikin ƙananan hukumomin Askirar Uba, Bama da kuma Mafa, tare da hallaka bakwai daga cikin mayaƙan, inda sauran kuma suka tsere. Sannan jami'in sun samu nasarar ƙwato kayayyaki da makamai masu tarin yawa, ciki har da kekuna da babura, kayan haɗa bama-bamai da sauransu. Kuma sun sake tarwatsa sansanonin mayaƙan, wanda hakan ya yi sanadiyyar rasa rayukan mayaka da dama, wasu kuma suka jikkata. Ya ce an ƙaddamar da har-haren ne da jirgin yaƙin jami'an. Gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle ya kafa kwamiti mai mutane 41 wanda zai yi aikin tsare-tsare domin miƙa mulki ga sabuwar gwamnatin jihar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Kabiru Balarabe ya fitar a ranar Alhamis. Balarabe ya bayyana cewa tsohon ministan kuɗi Bashir Yuguda ne zai jagoranci kwamitin. Sauran sun haɗa da sakatare a kwamitin Dr. Lawan Hussaini, babban sakataren harkokin majalisar zartarwa a ofishin gwamnati mai ci a da sauransu. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya rawaito cewa kwamitin zai yi aikin tabbatar da miƙa mulki ga sabuwar gwamnati da samar da bayanan da suka dace ga sabuwar gwamnatin. Za dai a rantsar da sabbin shugabanni a Najeriya, ciki har da shugaban ƙasa, a ranar 29 ga watan Mayu, inda a jihar ta Zamfara za a rantsar da Dauda Lawal a matsayin sabon gwamnan jihar. A nan kuwa, wasu 'yan ta'adda sun yi garkuwa da tsohon mataimakin gwamnan jihar Nasarawa Farfesa Onje Giyade Wado a jihar. 'Yan bindigan sun yi garkuwa da shi ne a gidansa da ke unguwar Gwagi a ƙaramar hukumar Wamba ta jihar da misalin ƙarfe 12 na daren yau Juma'a. Ɗaya daga cikin iyalan Onje ya bayyana cewa 'yan bindigan sun fasa katangar gidan ne tare da shiga ɗakin matarsa kuma suka yi awon gaba da shi. Gwage Wado ya kasance mataimakin gwamnan jihar ta Nasarawa ne tun a shekarar 1999 zuwa shekara ta 2003, wanda a baya ya sha tsallake tarkon masu yunƙurin yin garkuwa da shi. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Rahman Nansel ya tabbatar da faruwar lamarin.
Nansel ya bayyana cewa bayan faruwar hakan, rundunar 'yan sanda haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro a jihar sun duƙufa wajen kuɓutar da tsohon mataimakin gwamnan. Kakakin ya yi kira ga al'ummar jihar da su baiwa jami'an tsaro bayanai wanda hakan zai taimaka ga an kuɓutar da shi. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da kuma Facebook Mujallar Matashiya. Ko kuma Twitter @'yanmatashiya, ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Wata ƙungiyar matasan arewacin Najeriya, Northern Youth Council of Nigeria, ta gargaɗi gwamnatin tarayyar Najeriya akan yunƙurin da take yi na cire tallafin man fetur a ƙasar. Shugaban ƙungiyar Alhaji Isa Abubakar ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis a jihar Kaduna. Alhaji Isa ya ce ƙungiyar ta bayyana tsoronta saboda kada a samu wasu tsiraru da su yi awon gaba da dukkan wani tallafi wanda zai rage raɗaɗi, ciki har da zai rage raɗaɗin cire tallafin kamar yadda ya faru da tallafin cutar corona. Ƙungiyar ta buƙaci da gwamnatin tarayya da ta sake yin nazari akan batun cire tallafin na mai, wanda hakan ka iya ƙarawa al'ummar ƙasar ƙuncin rayuwa. Arewa Youth ta kuma baiwa gwamnatin shawarar mayar da hankali wajen samarwa da mutanen ƙasar ayyukan yi, wanda hakan zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Sannan ta bayyana cewa akwai hukunci mai tsauri ga dukkan wanda yake son jefa al'ummar Najeriya cikin ƙuncin rayuwa matuƙar buƙatar sa ta dawo da shi a lokacin zaɓe. Ƙungiyar ta kuma yi kira ga sauran ƙungiyoyi da su tashi tsaye wajen taya 'yan Najeriya yaƙi a kan hakan, inda ya ce ba za ta yarje da dukkan wani yunƙuri na cire tallafin mai ba a ƙasar. Aƙalla mutane da dama ne suka rasa rayukansu a yayin ɓarkewar faɗa ƙabilanci a tsakanin 'yan ƙabilar Kuteb da Fulani a cikin ƙaramar hukumar Kusa ta jihar Taraba. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa ba a san musabbabin tashin rikicin ba, amma wani shaidan gani da ido ya bayyana cewa 'yan ƙabilar Kuteb ne suka zargi Fulani da kai hari akan 'yan ƙabilar ta Kuteb, wanda hakan ya haddasa tashin rikici tare da yin garkuwa da wasu. Shaidan ya ce hakan ne ya sanya 'yan ƙabilar ta Kuteb suka kai wa Fulani hari a Kwesati, wanda hakan ya sanya faɗan ya tsallaka Pigwe a ranar Alhamis a jihar.
Shugaban ƙungiyar ƙabilar ta Kuteb, Emmanuel Igwem, ya shaidawa jaridar Daily Trust cewa a yayin rikicin mutane da dama ne suka rasa rayukansu daga kowace ƙabila. Ya ƙara da cewa faɗan ya haifar da ƙone-ƙonen gidaje da dama yayin da mutane suke tserewa a yankin. Wasu rahotanni sun bayyana cewa an ƙone fadar sarkin Lisan Gwe Ando Madugu bayan zargin shi da ake yi ya marawa Fulani baya. A yayin da aka tuntuɓi shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na ƙaramar hukumar, Alhaji Bello, bai ce komai ba a kan a halin yanzu. A cikin makon da muke ban kwana da shi ne dai shugaban ƙaramar hukumar ta Ussa, Abeti Musa, ya sauka daga kan muƙaminsa bayan ya zargi gwamnatin jihar da gaza ɗaukar mataki akan yawaitar asarar rayuka da ake yi a jihar, inda kuma ya zargi Fulani da aikata ɓarnar. A nan kuma wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka wasu jami'an 'yan sanda uku tare da raunata ɗaya a lokacin da suka kai musu hari a jihar Edo. Lamarin ya faru ne a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 5:30 zuwa 6 na safiya kusa da babbar kasuwar Agwar da ke jihar. Rahotanni sun bayyana cewa harin ya faru ne a lokacin da jami'an suke bakin aiki maharan suka yi musu kwanton ɓauna a kusa da garin Agwe da ke kan hanyar Igarra zuwa Auchi a jihar. A yayin harin an hallaka ɗan bindiga ɗaya tare da jikkata wasu daga cikinsu. Bayan faruwar lamarin, jami'an tsaron sun ƙwato bindigogi guda shida daga wajen ɓata garin. A yayin da aka tuntuɓi kakakin 'yan sandan jihar, Teddy Nwazobe, ya bayyana cewa har kawo yanzu rundunar ba ta samu cikakken bayani ba akan harin, har sai dai suna ci gaba da gudanar da bincike a kai. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran da Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, ne Khadija Ahmad ta nake cewa fatan mun sha ruwa lafiya.